ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke nan unguwar Tudun Wada a kan titin Dallato a birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun tarihin farin jika da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafin na Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 13 ga watan Zulqada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan 5 shekara 2025. A satin da ya gabata mun tashi daidai gabar wato gazo ta Uhud, yaƙin da aka yi na Uhud. Mun karanta dalilin yaƙin da kuma irin wato shirin da mushrikan Qurayshawa suka yi ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan da wasu manya da suka rage a cikin mutanen Makka, domin suna so su huce haushi su yi ramuwar gayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma wato sahabbansa. Mun ji irin gagarumin shirin da suka yi, suka fito a cikin runduna mai sojoji nawa? 3,000, kuma suka fito da raƙuma nawa? Raƙumi 3,000, tare da kuma dawaki 700 da kuma surki na yaƙi guda nawa? 700 ko 200. A lokacin da manzala sallallahu da sahabbai suna da sojoji ne nawa? 1,000, suna kuma da doki ƙwara ɗaya da sirki biyu na yaƙi. To ga sunan dai an zo, kowa ya yi shiri. Mushrikan Ƙuraishawa sun iso Uhudu, sun zaɓi wurin da suke ganin nan ya kamace su tsaya. Manzo Allah sallallahu ya ji labarin shigo su Uhudu, iso su Uhudu, ya shawarci sahabbai na ɗayan abubuwa guda biyu: a fito a Uhudu a gwabza da su, ko a zauna a garin Madina, in sun shigo a yi ba ta kashi. Yanzu dai ra'ayi ya tafi akan me? A fito a wato haɗu tare da su. Saka Annabi sallam ya fito tare da sahabbai, yana kan hanya ya iso wani wuri da ake ce ma Ra'asu Thaniya. Nan ne za mu tashi. Malam ce falamma wasalu Ra'asu Thaniya nazara alaihi salatu wassalam ila kutaibatin kabira. A lokacin da manzo Allah sahabbai suka iso Ra'asu Thaniya, sai manzo Allah sallallahu alaihi kawai ya ga cincirindo na wato wata runduna ta yaƙi wadda ba tare yake da ita ba.
Fasa'ala anha, sai manzo Allah ce waccan runduna fa? Faƙila, sai aka ce da shi ha'ula'i khulafa Abdullahi bin Ubay min al-yahud, ai waɗancan abokanin ƙawance ne na Abdullahi bin Ubay bin Salul. Faƙala, sai manzon Allah ya ce a wata ruwaya, aslamu, sun musulunta ne? Sai aka ce a'a, amma dai sun fito ne domin su taimaka ma su shiga wannan yaƙin. Faƙala, sai manzo Allah ya ce inna la nasta'inu bi kafirin ala mushrikin. Zala ce ai mu ba ma neman taimakon kafiri akan mushriki, mana ja ne ya faɗo, ja ya ɗauke, ai dukkan su mota ɗaya ta ɗauko su. Saboda haka in za su yi musulunci su yi musulunci a fita yaƙi ta su, in ba sa yi kuma to mun gode, ba ma da buƙatar su. Wa amara bi raddihim, sai manzon Allah ya ce a ce su kuma baya da buƙatar su shiga cikin wato wanda za su taimaka mai a gurin yaƙi. Li'annahu la ya'manu janibahum min haythu lahum al-yadu tuli fil khiyana. Me yasa manzon Allah ya wannan? Domin annabi ba zai samu natsuwa cewa lalle da gaske suke yi ba, saboda su mutane ne da suka iya yaudara da cin amana. Sun masta'ar da jaish farar da manistasgara. To ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, sai wato aka yi tantancewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci akwai yara 'yan bana bakwai matasa wanda kamar ba su kai minzilin aje da su yaƙi ba. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka tattara su. Wa kana fi man radda Rafi ibn Khadij. Manzo Allah sallallahu ya tattara su ya ce da kai da kai da kai da wane, ku koma, ba sai kun je tare da mu ba, ku je ku zauna Madina. A cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya maida akwai Rafi bin Khadij wa Samura bin Jundub da kuma Samura bin Jundub. Manzo Allah ce dukkan ku kuma ku cikin wannan matasan ku koma. Thumma ajaza Rafi'an, sai manzo Allah sallallahu daga baya sai ce ina Rafi? Ya ce gani. Ce kai dawo, da kai za a tafi. Lamma qila lahu innahu ramin. Me yasa manzon Allah ya ce ya dawo a tafi da shi? An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Rafi fa ya ƙware wurin halba kibiya, mayaƙi ne na ƙarshe a nan gurin. Sai manzon Allah gane cewa mi yana don training na musamman da amfanin da zai yi. Sannan bai ce ya dawo a tafi tare da shi. To manzo Allah yana cewa a dawo da Rafi, fa baka Samura, ko sai Samura ya fashe da kuka. Shi ya za a yi a ce ga abokinsa Rafi shi kuma an mayar da shi? Wa qala li zawji ummihi, sai ce ma mijin mahaifiyarsa, ajazar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rafi'an wa raddani. Ce yanzu ba ga abin da ya faru ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Rafi ya zo a tafi tare da shi, amma ni kuma an ce wai ba da ni ba. Ma anni asra'uhu, tare da cewa na fi shi ƙarfi, da za a ba mu wuri yanzu ni zan kada shi, baya iman. Fa balaga Rasulullah sallallahu alaihi al-khabara, sai labari ya san manzo Allah su ce ga abin da Samura ya faɗa. Sai annabi ce to a kira Samura, a kira Rafi. Fa amarahuma bil musara'a, sai ce to a ba su wuri su yi kokowa, su gwada kunda a ga wanda ya fi wani ƙarfi. Fakana algalibu Samura, sai aka yi kokowa, sai Samura ya ɗauki Rafi sai buge ga ƙasa. Fa'ajazahu, sai manzala ce lalle kai ma ashe kana da ƙarfi.
Tana ce to kai ma tafi tare da gari. Sun mabata alaihi salatu wassalam muhallahu lailar sabt. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato kwana a nan gurin daren Asabar. Wasta'amala ala harsul jaish Muhammad bin Salama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa Muhammad bin Salama ya ce kai ka tsaya ka riƙa lura da ka zama wato mai gadi, mai kulawa, mai sa ido ga wannan sojoji. Za a yi bacci, to kai kar ka yi bacci, ka riƙa kai da komo, kana up and down domin ka ga abin da yake faruwa. Wala hirsihi al-khas Zakwan bin Abdul Qais. Sai kuma za Allah kira Zakwan ya ce kai kuma ka zo nan ɓangaren da nake ka kula, kai kulawa ta musamman. Shi shugaba dama duk inda yake ana ba shi kulawa ta musamman, saboda me? Farko yana ɗauke da mas'uliya ta mutane, yana ɗauke da responsibility na mutane, nauyuka da ayyuka nasu. Na biyu kuma musamman a lokacin da ba a zaman lafiya ko ake cikin yaƙi, to don aka kai shugaba an karya lagon wannan tafiya ɗin. Ko da kwamanda ne kaɗai na sojoji aka kashe, balantana shugaba ta ko'ina, shine malamin al'umma, shine alƙali, shine kwamanda, kuma shine Muhammadu Rasulullah. To da an ce babu shi, to duk jikin mutane sanyi zai yi. To ba shi kaɗai ba, ko da chairman na local government ko district head ana ba shi tsaro, amma ba ana ɗauke jami'an tsaro daga laluran mutane a kai su zuwa ga manya ba, ba haka ake yi ba. Misali yanzu an yi masu analysis sun yi ta analysis cewa yawan 'yan sandan da ke gare mu rabinsu duk suna gidan manya. Misali yanzu idan kuna da tsohon gwamna a nan Sokoto, kuna tsohon gwamna uku na siyasa daga 99 zuwa yanzu, in suna da gidaje Sokoto, suna da 'yan sanda da ke canjin duty sau biyu ko sau uku, akalla 'yan sanda biyu biyu. Suna da gidaje Kaduna, akwai 'yan sanda. Suna da su Abuja, akwai 'yan sanda. Wanda suke tare su akwai 'yan sanda. Minista, senator, dan reps, haka ga sunan. In aka ce wani tsohon chief judge ne, wani tsohon general ne, wani tsohon inspector general ne, wani tsohon commissioner of police ne, in ka tattara za ka ga duk jami'an tsaron mafi yawansu suna gidajen manya wurin tsaronsu. To wannan kan ya saba matsalar musulunci, kuma ya saba matsarin zamantakewa ta rayuwa da wayewa. In ka je ƙasashen da muka ɗauko demokuraɗiyya, ba haka ake yi ba. Idan ka je yanzu Amerika ko Ingila, ba haka ake yi ba. Za ga shugaban Amerika, Najeriya duk yawanta jiha ɗaya ce a cikin Amerika. Duk Najeriya tun daga Sokoto zuwa Maiduguri zuwa Lagos jiha ɗaya ce a cikin Amerika. Shi sa kuka ana cewa Amerika Umamul Muttahida, United States. Ƙasashe ne masu yawa suka haɗu suka yi Amerika. Saboda me? Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. A lokacin da Rasha take riƙe da tuta da kambu na juya duniya, ta ce super power, ba mai iya cewa komai sai ita. To lokacin ne aka yi shirin cewa ya za a karɓi super power da gare ta, a ƙalubalance ta, sai aka haɗa ƙasashe suka zama United States. Sai za ga addinansu daban-daban, ɗabi'unsu daban-daban, yarensu daban-daban, al'adunsu daban-daban. Yanzu a Amerika akwai jihar da in mutum ya laifi kaza kashe shi ake. Domin Amerika akwai jiha zuwa jiha da za ka yi tafiya da jirgin sama awa 4 kafin ka kai. To amma tare da wannan za ga shugaban Amerika da gidan shi da ko'ina da ko'ina baya da 'yan sanda goma, sama da 10 da ke tsaron shi.
Nan Sudan yanzu, lokacin da ya master Sudan 2012 zuwa 14, akwai wani abokina ɗan Katsina, Matazu, gidan shi layi ɗaya ke da gidan mataimakin shugaban ƙasa. Ɗan sanda ɗaya ke duty, in ya tashi zai tashi hannun uwa gansu ɗaya gidan mataimakin shugaban ƙasa, ɗan sanda ɗaya mai ci fa, ba tsoho ba. Kai yanzu ka san yawan jami'an tsaron gidan mataimakin shugaban ƙasa? To wani yana da cikin abubuwan da suka haifar mana rashin tsaro. Sojoji na wurin tsaron mutane, 'yan sanda na wurin tsaron mutane, civil defense na wurin tsaron mutane, suna can wajen raka matansu kasuwanni da sauransu. Za ka samu yadda ko gwamnan Katsina ya faɗa wannan, ko Masari ya faɗa, za ka samu ƙauye wanda yana da gidaje masu magidanta masu aure sun kai 1000, amma ba ɗan sanda uku a ƙauyen. Ni shaida ne, ban taɓa zuwa garin Hamma Ali ba sai shekara ɗaya da rabi da ta wuce. An turo wani kes daga Katsina, daga ofishin kwamishinan 'yan sanda. Wani babban ma'aikacin prison ya yi man waya, na zama ya intervening, na tarbi wanda aka turo da sanin kwamishina da sanin Chief George. Ya zo, na ɗauke shi da mota muka je garin Hamma Ali. Ban taɓa zuwa ba sai lokacin. Mun zo da waran za a ɗauki wani a kai shi Katsina. Ko da muka je aka ce mu jira, shi wanda ke kan kanta ya ce mu jira oga ya zo. Ogan ya zo, na ɗan suyan ɗaya mai hurjin musa, ya za a ce an bar outpost haka na police? Ya ce, "Malam, ne kaɗai ne ɗan sanda na wani wannan da ka gani yara na ne da ke ɗan sallama suke riƙa min aiki, ni kaɗai ne Hamma Ali." Ina magana tsaro? Ba magana tsaro. Saka manya, ku ji tsoron Allah, tun daga shugaban ƙasa da gwamnoni, ministoci, 'yan majalisu, sarakuna, a ji tsoron Allah, a daina ɗauke haƙƙin talakawa ana sa son kai kuna baiwa kanku. Wannan ba daidai ne ba. A demokuraɗiyya ma da aka ɗauko Amerika ba haka ake yi ba. Su ne yana da cikin manyan abubuwan da suka kawo rashin tsaro a Najeriya. Ba jami'an tsaron, ba a kai su inda ya kamata a kai su. Suna cikin manyan birane, gidajen manya, suna cin Indomi da kwai, suna cin abinci mai kyau, ana ba su allowances. Shine kawai aikin. Allah ya sauwaka. Wa fi sahar sara al-jaysh hatta idza kana bishawd, wa huwa bustanun bayna Uhud wal Madina. A lokacin jijjihi sai wannan rundunar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tashi suka kama hanya, sai da suka kai wani da ake ce ma Shaud, wato wata gona ce ko fadama tsakanin Uhud da Madina. Da ja Abdullah bin Ubay bi 300 min ashabihi. Sai kus Abdullah bin Ubay bin Salul kawai sai ya tsaya ya jawabi ga mutanensa cewa ni dai da duk wanda yake jin magana ta, daga nan ba za mu ji wannan yaƙin ba, za mu koma Madina. Saboda me? Ƙala, ya ce, asani wa ata alwuldan fa'ala ma nuqatilu naqtulu anfusana. Ya ce babban dalili ko shine ni na bayar da shawara cewa kar a fito a zo Uhud, a tsaya garin Madina. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi karɓar shawara ta, ya bi mashawarin matasa yara 'yan ƙanana masu rawar kai. To don mi da za mu je mu bayar da rayuwarmu, kashe kanmu da kanmu akan abin da ba mu ko da muhimmanci, ba a sauraron mu, ba a karɓar shawararmu? Fattaba'ahum Abdullahi bin Amru walid Jabir. Cikin mutum 1000 yanzu mutum 300 sun yi me? Sun koma. An samu matsala ko ba samu ba? An samu matsala. Me manufarsa dama? Shine ya raunana tafiyar, Ya sa mu waɗansu wato samu jikinsu gurin su ta yi sanyi, su samu shakka, shi ke na annabi sallallahu alaihi da sahabbai a tozartar da su. Wannan yasa Abdullahi bin Amru, mahaifin Jabir bin Abdullahi, kawai sai ya ƙoƙari ya tashi, wa ƙala ya qaum udhakkirukumullah alla takhzalu qaumakum wa nabiyakum. Ya bi su ya tsayar da su, ya ce haba jama'a, wani irin rashin sanin ya kamata ne wannan? Bayan an fito ga mu ga Uhudu, ku 300 ku ce ba za ku je wannan yaƙin ba. A wannan tozartarwa ne ga mutanen Madina, Al'aus wal Khazraj, sannan kuma wannan tozarwa ne ga annabin ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yi ta ƙoƙarin yi masu magiya da jan hankalinsu da faɗakar da su su dawo. Ƙalu, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Sai tsaya ka ji da Allah, ka daina mana wa'azi, mu dama da mun san yaƙi za a yi ba mu ko fitowa. Suka maganan wai mu dawo, ba mu dawo, a Madina za mu koma. Faƙala lahum, sai Abdullahi ya ce masu ab'adakumullah fasayughnillahu ankum nabiyahu. Sai ce tir da ku, Allah ya ƙara nisanta manzon Allah da ku. Lalle Allah maɗaukin sarki zai wadatar da manzon Allah daga gare ku. Tafiya ku ba za ta kasance komai ba, ba abin da zai raunana mu'minai. Walamma fa'ala dhalika Abdullah bin Ubay hammat ta'ifatan min almu'minin an tafshala. A lokacin da Abdullah bin Ubay bin Salul wannan da shi da mutane 300, sai rundunar manzon Allah sallallahu ta tashi girgiza, aka tashi samun matsala. Sai wasu suka ga cewa kai akwai fa matsala, dama mu 1000 ne, yanzu ba mutum 300, to ya za a yi? Shine Allah ya ce me hammat ta'ifata ne minkum am tafshala wallahu waliyuhuma. Su ne suwaye? Su ne Banu Haritha min al-Aus wa Banu Salima min al-Khazraj. Sai wannan manyan ƙabilun suka ja daga, suna nazari, suna tunanin to ya za a yi, kai mu kai kanmu ga halaka fa, ya kamata ma mu yi mu koma. Fa asamahumullahu, sai Allah ɗaukin sarki ya ba su kariya, ya tsare masu imanin su, ba su fada zuwa ga wancan mummunan halin ba. Wa qad iftaraqa al-muslimuna firqatayn fi ma yaf'aluna bil makhzulin. To bayan Allah ya tabbatar da su musulmi sun tsayu, sun ce ba matsala su tafi, Allah yana tare da mu, zai taimake mu. To a nan kuma sai wani abu ya shigo, sai musulmi suka rabu gida biyu akan wani mataki ya kamata a ɗaukan ma Abdullahi bin Ubay bin Salul da mutanensa. Fa qaumun yaquluna nuqatiluhum, wasu suka ce abin da ya kamata da an gama yaƙin Uhudu da mun zo kawai mu yaƙe su, don mun gane ba tare da mu suke, munafukai ne. Wa qaumun yaquluna natrukuhum, waɗansu kuma suna cewa a'a, mu sa musu ido, Allah zai yi maganin su. Fa anzalallahu fi suratul nisa fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahadu man adalla Allah wa man yudlilillahu falan tajid lahu sabila. Sai Allah saukar da aya ya raba gardama, ce fa malakum fil munafiqina fi'atayn, me ya dame ku har kuke tsaya kuna ta saɓani, kuna kuma ɓangare biyu akan wa'yancan munafukan? Yanzu da suka koma suka tafi, ya sunansu? Munafukai. In ji wa? In ji Allah maɗaukakin sarki. Wallahu arkasahum bima kasabu, ai Allah ne dama ya musu wannan Gadar zare ɗin da abin da suka yi na aiki. Allah ne ya yi nufin ya nuna wa mu'minai su cewa fa ga halinsu, ga ɗabi'arsu. Aturiduna an tahdu man adallallah, ko yanzu kuna tunanin za ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi? Wa man yudillahu falan lahu sabila. Dukkanin wanda Allah ya batar baka iya samun hanyar da zaka maido shi akan tafarki. Ku sa musu ido, Allah ne zai mi, Allah zai maganin su. Sun masarar jaish hatta nazala sha'ab min Uhud. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya da sahabbansa har ya sauka wato wani rafi a Uhud. Wa ja'ala zaharahu lil jabali wa wajhahu lil madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani tactics na yaƙi, idara siyasiya. Yace abin da ya kamata mu yi shine wannan dutsen na Uhud ya kasance mun ba shi baya, yana bayan mu, sai mu fuskanci ina? Garin Madina. A yadda suka yi sai kasance ba a iya zo musu ta bayansu, sannan hagunsu ma dutse ne. Yanzu kawai abin da za su yi shine me? Za su ji da abin da yake gabansu da kuma damansu. Amma al-mushrikuna fa nazalu bi batn al-wadi min qibal al-Uhud. Amma su mushrikai tuni dama sun je sun sauka a wato ƙasa na wato wannan rafin a wurin Uhudu. Wa kana ala maimanatihim Khalid bin Walid, wala al-Maisarat Ikrimah bin Abi Jahal, wa al mashat Sufwan bin Umayya. Ko da suka je sun riga sun yi tsarin yaƙi. Babban komanda, general commander na yaƙin shine Abu Sufyan. Sai aka ce to shikenan, yanzu ɓangaren dama wa ya kamata sa ya zama komanda ya jagoranta? Sai aka ce a sa Khalid bin Walid. A lokacin bai musulunta ba, yana cikin mushrikai. A ɓangaren hagu a sa Ikrima bin Abi Jahal, shi ma lokacin bai musulunta ba. Wa al-masha Sufwan bin Umayya. Ce to kuma akwai waɗansu sojojin da ƙasa suke ba su kan abin hawa, su kuma a sa Sufwan ya kasance shine mi, shine kwamandan da zai riƙa jagoranta yadda za a yi yaƙin. Faja'ala alaihi salatu wassalam Azubairu bin Awwam bi izar Khalid. Manzala sallallahu ya tura jasus sun kallon mai tsarin da aka yi a wurin fagen yaƙin. Sai ce to shikenan, Zubair bin Awwam, ka zo ka tsaya nan ɓangaren da waye, da Khalid bin Walid yake. Waje alal akharina amama al-baqin, ya zaɓi waɗansu zaratan sahabbai jarumai, su ma yasa wannan dama, yasa wannan ɓangaren. Wasu hadarar rumma wa kanu 50 rajulan yura'isuhum Abdullahi bin Jabar al-Ansari. Sai manzo Allah sai aka zaɓo mai wasu ƙwararru fitattu a wurin wato halbi, mutum 50. Sai sa Abdullahi bin Jabar al-Ansari ya kasance shine jagoransu. Fawqafahum khalfal jaysh ala zahar al-jabal. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wannan dutsen ku zo ga inda za ku hau, ya raba su, ya ce ku tsaya a wannan gurin. Wa qala, ya ce la tabrahu in ra'aytumuna zaharna alaihim fala tabrahu, wa in ra'aytumuhum zaharu alaina fala tabrahu. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ku tsaya nan wurin, kar ku daga duk abin da yake faruwa, kar ku daga. Idan yaƙi ya yaƙi kuka cewa mun samu nasara a kansu, ku dai ku tsaya nan gurin, kar ku sauko, kar ku je ko'ina. Idan kuma al'amari ya canza kuka ga su ne suke nasara a kanmu, ku dai tsaya nan gurin, kar ku janye. Muna nasara ko akwai nasara a kanmu, ku tsaya nan gurin.
Sun ma da manzo Allah sassan ya zo ya gyara sahu na yaƙi. Yadda kuma ga ana sallah, haka ake sahun yaƙi. Manzo Allah ya gyara sahu. Wa khatabal muslimina, manzo Allah ya wa musulmi huɗuba. Wa kana fi ma qala, yana cin abin da manzo Allah ya faɗa cikin wannan huɗuba din, ya ce: ulqiya fi qalbi ruh, alqa fi qalbi ruhul amin annahu lan tamuta nafsun hatta tastawfiya aqsa rizqaha. Yace mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya sanar da ni, ya ba labari daga ubangijin talikai cewa ba wata rai da za ta mutu har sai ta kammala cin dukkanin abin da Allah ta mata na arziki. Komai sai ta cinye. Ko fiye wata ɗaya in kana da saura, to sai ka shan shi sannan za ka mutu. Me wannan yake nunawa? Cewa zuwa fagen yaƙi ba shi zai saka yin ba, shi zai saka mutu ba. Domin ko kana gida ko kana kasuwa, wani akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, da lokacin ka ya sai ka mutu. Saboda mai kullu nafsin za'iqatul maut. Duk dabaraka kuma in za a kai ka cikin bila White House ana tsaronka, wa in kuntum fi burujin walau kuntum fi burujin mushayyada, duk yadda aka kai ga tsaronka, da lokaci yayi to sai mala'ika mutuwa ya ɗauko ka. Mana manzo Allah yana ga masa sahabbai cewa wannan fagen da muka fito yanzu ba shine ma'anar mutuwa ba. Duk wanda yake da sauran ruwan da zai sha, yake da sauran kwanakin da zai kwanta a Madina, yake da sauran zaunawa da iyalinsa, ko ya aure ko ya kaza, to fa sai ubangiji ya maida shi Madina. Zuwan shi nan baya sami, baya san yawa ya mutu. La yanqus minhu shay'un wa in abta anha, ba abin da zai rage mai zuwa yaƙi, baya rage ma ko minti ɗaya, balantana kwana ɗaya. Fattaqullaha rabbakum wa ajmalu fi talabir rizq. Ku ji tsoron Allah ubangijin ku, sannan ku kyautata neman halaliyarku. La yahmalannakum istibta'u an tabtulu bi ma'asiyatillahi. Kar tunanin me za ku tara, ya za in rayu, ya ɗauke ku ku je ku bi waɗansu hanyoyi na neman me, na neman abin duniya ba ta hanyar halal ba. Wanda zai ce, ah, wanda yake fagen yaƙi yanzu ga shiga abokanin gaba, yana ake magana neman abin duniya? Ai akwai maganan ganima ko babu? To ita ake jan hankalinsu, in ma Allah ya ba mu nasara, to fa ku tsaya ga abin da Allah ya halatta muku. Kar ka wuce gona da iri a zojin neman lada a sami zunubi. Wal mu'minu min al mu'min kar ra's min al jasad. Manzo Allah shi ce alaƙar mu'mini da mu'mini kamar alaƙar gangar jiki ne da kai. Idastaka tada'a lahu sa'il jasadi. Idan kanka yana ciwo, ƙafa za ta zauna lafiya? Hannunka fa, duk jikinka me zai in ka ciwo zai. Ma'ana ku zama abu ɗaya, ku yi kishin kanku, ku tsaya ku dage ku yi abin da ya kawo ku. Sun mafta da alƙital bil mubaraza. Manzala sai na gama wannan huɗubar, sai aka fara yin yaƙi ta hanyar mi mubaraza, shine fito na fito na gwaji. Ya ke cewa da Hausa? Eh? Eh? Guda guda. Mubaraza da ake cewa da Hausa ko? An ce mubaraza ana nufin fito na fito, yanzu kuna nan muna nan. To kafin a fara gwabzawa baki ɗaya, sai jarumi hito cikin mu, jarumi hito mi cikin ku, so a fito a kara a gwabza a nuna waye fi ƙarfi. To daga nan aka yi ɗaya, biyu, uku, to za a yi diro ko kuma mi ko samu nasara akan waɗansu, wannan su samu ƙarfi na samu rauni, waɗancan haushi ya ɗauke su, sau su kuma wannan suna jin ƙarfi da nasara a tashi shi gaba da to sai aka fara almubaraza.
Fa kharaja rajulun min sufufil mushrikina fa baraza lahu az-Zubair fa qatalahu. Sai Talha bin Abi Talha, wanda ke da cikin gidan Banu Abduddar, su ne wanda suke riƙe da tuta tun zamanin jahiliya, sai fito yana wato habaici, yana jefa maganganu cewa ina mazaje a cikin mutanen Madina, ina wanda yake son matar shi ta fara yin takaba, ina mai buƙatar yaran su zama rayu, ya fito ga mazaje a gwabza da su. Sai kowa ya shuru saboda jarumi ne, haɗuwa da shi aiki ne. Ya yi ta maganganu, kowa ya shuru. Sai can zuba ya ce manzo Allah, ya Rasulallah, wannan fa ba a barinsa. Kawai sai zabura ya fito. Yana fitowa, dama shi Talha bin Abi Talha akan raƙuminsa ya fito da makamansa. Kawai sai Zubairu ya fito akan raƙumi. Yadda dai kaga yan kokowa in an fito ana ɗan zagaye-zagaye, kowa na ɗan neman makasar wani. Kowa gashi akan abun nan ya riƙa makaminsa, kowa na neman ta ina zai samu ɗan uwansa ya gama da shi. Kan ka ce kwabo, sai Zubairu kawai ya kai mai sara, kuma ya same shi nan, sai ya faɗi ƙasa. Yana faɗuwa kawai sai dira akan ruwan cikin shi, don faɗuwar da ya mugun ya faɗuwa ya yana faɗuwa ko motsawa kasa ya yi, alama cewa mai gadon bayansa da wayansa sun kare. Yana dira akan ruwan cikinsa kawai sai sa takobinsa sai mai yankan rago, faƙatalahu. Kawai shi kenan sai zan marigayi. Shi ne oshi ta asara matar za ta yi ta gaba ko? Sun mahamalar luwa Talha bin Abi Talha. Wancan kinan ba Talha bin Abi Talha ba ne, yanzu ne Talha bin Abi Talha ya ɗauka. Faƙatalahu Aliyu, shi ma sai sina Aliyu ya fito, sai suka gwabza, shi ma sina Aliyu sai kai shi ƙasa ya kashe shi. Fahamala luwa ahuhu Usman faƙatalahu Hamza. Sai Usman ya ɗauko shi ma sai Hamza ya fito, Asadullahi, sai shi ma Allah ya bashi sa'a sai ya kashe shi. Fahamalahu akhul lahuma ismuhu Abu Sa'id. Sai shi kuma Abu Sa'id ɗan uwansu shi ma sai ɗauki wannan tutar ya fito. Faramahu Sa'ad bin Abi Waqqas bi sahmin faqada alai. Yana fita kawai sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya sa kibiya kawai ya halbe shi, shi ma sai gangara lahira. Fatanawaba luwa ba'dahu arba'atun min aulad Talha bin Abi Talha kulluhum yuqtaluna. Bayan shi wancan mai cika bakin ya yi cika baki an kashe shi, bayansa 'yan gidansu ɗaya, biyu, uku, huɗu, kowa ya ɗauki wannan tutar, su ma duka suka bakonci lahira baki ɗayansu. Wa kharaja min sufufil mushrikina Abdurrahman bin Abi Bakar yatlubu al-mubaraza. Kai, Uhud fa an yi abin da aka yi a lokacin ma shi ma Abdurrahman bin Abubakar ɗan Abubakar Siddiq shi ma lokacin mushriki ne, bai musulunta ba. Yana ganin haka kawai sai ya ɗauko tuta ya ce ina maza. Fa'ara da abuhu an yabruza lahu, sai suna Bakar ce ku ƙyale shi, ku bari ni zan gama da shi. Allahu akbar. Faƙala alaihi salatu, manzo Allah ya ce matti'ina bi nafsika ya Ababakar. Ya ce haba Abubakar, ƙyale wannan yaron, muna da sauran bukatuka, ba irin wannan zaka fitan ma ba. Sai manzo Allah hana suna Abubakar fita. Thumma hamalat al-khalatu al-mushrikina ala al-muslimina thalatha marrat.
To daga nan fa kawai sai mushrikai suka fara wato kai farmaki ga musulmi. Suka kai na farko, aka kashe na kashe, aka maido su. Na biyu suka kai, aka kashe wasu, suka dawo. Na uku suka kai, haka dai. Wa fi kulliha yandahimul muslimuna bin nabli wa yataqarrafuna. Duk lokacin suka kawo farmaki, sai musulmi su dinga halbin su da kibau, dole sai su koma su ja da baya. Walamma iltaqat as-sufuf wa humiyatil harb, a lokacin da wurin yaƙin ya harmutse, ƙura ta tashi, kowa ya cincirundu, aka fara yaƙi. Ibtada an nisa'ul mushrikina yadribna bid-dufuf wa nashdil al-ash'ar tahayijan li awatifir rijal. Kar ku manta, ko da mushrikai za su bar Makka, da me suka zo? Sun ɗauko matan da suka ƙware wurin waƙa da kiɗa. Su nawa? Su 15. Ba mace ba, ko namiji ya ƙware da waƙa, in ya zo yana zuga ka, ka san ba dama ko? Ban sana wannan matarka, wannan ɗiyarka, wannan matar ɗanka, wannan kaza. Sun zo da su ne saboda me? A hana mazaje gudu. Kana gudu a goma gida a kalle ka ma dariya. Kawai sai suka fara ta da kiɗa, suna waƙe-waƙe, suna kirari, suna kururuta wato mazajen Ƙuraishawa, saboda me? Su tada musu da allurar sojoji ta yaƙi, shine awatif. Wa kana alaihi salatu wasallam, manzo Allah shi kuma kullama sami'a nashidan nisa yaqulu: Allahumma bika ahul wa bika asul wa bika uqatil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Duk lokacin da manzo Allah ya ji wannan kiɗan yana tashi, ana rera waƙoƙi na shajja a sojojin Ƙuraishawa, to ya tabbatar da cewa fa akwai magana. Sai manzo Allah ya ce: Allahumma bika ahul, ya Allah, bana da wata dabara sai wurinka. Wa bika asul, ya Ubangiji, da kanka muka dogara. Wa bika uqatil, wannan yaƙin domin ka, saboda addinin ka muka fito yi. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah kai ne. Wa yajulu fi sufuf wa darabahu bi harbatin lam tukhti sanaya batanahu. Habashiyun ne ya kashe shi. A baya mai magana wai habashiyun ko? A lokacin da Ƙuraishawa suka yi shirin fitowa, cikin matakan da suka ɗauka, saboda su suke suwa musulmi mai latan wahida, su yi musu bugu ɗaya, akwai shi wannan wahashiyun ne wanda yake baƙin bawa ne, amma mutum ne da aka yi fice wurin iya halbi da kibiya. Waye neme shi domin ya zo wannan yaƙin? Shine Mut'im. Ya ce abin da nake so shine a yaƙin Uhud da aka yi, Hamza ya kashe baffana. Saka abin da kawai nake so kai in ka zo ka kashe baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hazihi bitilka, shi kenan ni ka gama. In kai wannan to na yan taka. Shi habashiyin da ya zo yaƙi ya turmuje, ana tayin abun nan, ba yaƙin da yake ba, kawai shiga yake yana fita yana kallon ina sai na Hamza yake. Malaman tarihi ce sai na Hamza kafin habashin ya samu dama akan sai da kashe mutum 31. Duk wanda ya gitta gaban shi sai da ya bakunci lahira. Saka ya zo ya zo nan ya ga Hamza ya yana shi wanda bai masan da shi ba, ya koma nan. Dama halbi zai yi, ba fitowa zai yi a yaƙi da shi ba. Sai da ya tsaya ya auna ya tabbatar da ga Hamza, to sannan sai ya halbe shi. Yana halbinsa sai ta cikin shi, shi kenan sai lokaci ya yi shahada. Dama shi musulmi in ya je yaƙi, ɗayan abubuwa bai ke saurari ko Ihdal husnayn. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Ku kafurai kuna ta dakon cewa wani abu ya same mu ne, ɗayan biyu ne to. Ko mu yi nasara mu dawo da izza, musulunci ya ɗaukaka, ko a kashe mu yi shahada. Shi musulmi ya fita yaƙi dama riba biyu ce. Malaci wa hadha walamma qutila hamalatul liwa min al-mushrikeen. Wannan shine abin da ya fara faruwa daga mubaraza zuwa turmuƙewar yaƙi da ya faru a lokacin da aka kashe mushrikan da su ne suke riƙe da tuta ta ɓangaren mushrikai. Walam yaqdir ahadun ala dunuwi minhu walau wal adbara wa nisa'uhum yabkina wa yuwalluna. Sai ya kasance yanzu ga tuta a ƙasa ta mushrikai, ba wani jarumi da zai iya zuwa ya ɗauke ta. An kashe na kashewa, wasu sun ji tsoro, mata sun ga abin da ya fi ƙarfinsu suna ta koke-koke. Wattabahum almuslimuna yajma'una al-ghanaim. Ma'ana yanzu an ci ƙarfin me? An ci ƙarfin mushrikai, an karya lagonsu, an kashe wasu, an raunana waɗansu, waɗansu kuma sun ja da baya, wasu suka riga su da iska sun gudu. Da jin cewa an ce sai na Hamza ya kashe mutum 31, kasan gawakin da aka yi suna da me? Suna da yawa. A wutar waya mutum 23 ya kashe. To haka yana faruwa, sai musulmi suka fara tattara wato ganima ta yaƙi. Wal aslab, da kuma wato makamai da su mushrikai suka bari da wanda kuma aka kashe. Falamma ra'a zalika ar-rumat allazina yahmuna zuhur al-muslimina fawqa al-jabal. A lokacin da ar-rumat, wa'ancan mahalban mutum nawa? 50 da manzon Allah ya ce su tsaya akan mi? Dutsen Uhud. Lokacin da suka cewa to ai yanzu ga gawakin mushrikai nan, ga waɗanda aka raunana nan ƙasa, wasu sun ja da baya, wasu kuma musulmi sun gudu, to me ya rage yanzu? Ƙalu, sai suka ce malana fil wuquf min haja. Ai yanzu tsayo mu nan wurin bata da amfani. Dama me yasa muka tsaya nan wurin? Mu bayar da kariya ga sojojin musulmi. To yanzu yaƙi ya mi? Ya ƙare. Sun manta me? Kudaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ko mun samu nasara ku yi mi? Ku yi zaman ku a nan gurin. Wani su amra sayyidul hakim, sun manta huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu. Fa zakkarahum ra'isuhum bihi, sai shi shugaban da aka jagorantar ya ce ku tsaya ku je. Dama fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mun ga mun an samu nasara mu tsaya nan wurin. Falam yaltafitu wantalaqu yantahibun. Kawai sai suka ce a'a, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karfafawa ne yayi, amma me amfanin zaman mu bayan an gama yaƙi? Ba su karɓi abin da shugaban ya gana musu ba, kawai suka kama hanya suka sauka, suka je aka ci gaba da mi tattara ganima tare da su. Amma ra'isuhum fa sabata wa sabata ma'ahu qalilun minhu. Shi shugaban sai ya zaman sa, aka samu wasu 'yan kaɗan da ba su kai mutum 10 ba tare da shi, duk saura 40 da wani abu suka sauko suka tafi su. Falamma ra'a Khalid bin Walid Uhud ahadu ru'asa'ul mushrikina. A lokacin da Khalid yana cikin wanda suka ja baya yana neman ya gudu, ya kalli dutsen Uhudu ya ga cewa wannan mayaƙan ba su nan sai 'yan tsiraru.
Khalwan aljabal min ar-rumat, cewa ba su na mayaƙan sun tafi su. In talaka bi ba'd al-jaysh, kawai sai ja wata runduna yasa suka bi ta baya suka hau dutsen Uhud. Faqatala man thabata min ar-rumat wa atal muslimina min wara'ihim wa hum mushtagilina bi dunyahu. Dama kowa ba su da yawa suna bayan ku, ya za ku yi da su? Ba ku san da su ba, balantana kuna 'yan kaɗan. Suna kusa isuwa kawai suka halbe sauran, sai suka kama dutsen. Dama nan ne me? Nan ne target ɗin. Shi kenan sai suka dinga halbin musulmin da ke can wurin, su kuma sun shagaltu da me? Ibar ganima, samun abin duniya. Sai reshe ya juye da mujiya, sai kasance yanzu maimakon ana kashe mushrikai, wa ake kashewa? Musulmi ake kashewa. Wato suka sahunsu ya watse, suka tarwatse, suka wato haɗu, suka cakuɗe ba tare da ba sun san me suke yi ba. Hatta sara da dubu ba'duhum ba'ada, har ya kasance ma sashen su ne ke saran sashe ko habe sashe ba tare sun sani ba, saboda me? Ruɗu da musiba da bala'in yaƙi ya same su. Duk sakamakon me? Kauce ma umarnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa rufi'at ihda nisa'il mushrikin allau fashtama'u hawlahu. Wannan ya ba da dama ɗaya daga cikin matan mushrikai sai ta ɗauki wannan wato tuta ta mushrikai, sai aka zo aka tattara a wurin ta sauran mushrikai. Ma'ana yanzu ƙarfi ya dawo. Dama ɗabi'a ta yaƙi abubuwa uku ne ke raunana rundunar yaƙi: kashe kwamanda, ko kashe wanda tuta take hannu sai kasance tuta ku tana ƙasa ba ta sama, ko kuma ganin gawawwakin ku sun yi yawa. To ka samu ɗaya daga cikin wannan, to ka san cewa harka ta mi ta lalace, akwai matsala. Wa kana min al-mushrikina rajulun yuqalu lahu ibni Qami'ata qatala Mus'ab bin Umair sahibul luwa. Saboda haka a cikin mushrikai akwai wato wani wanda ake ce ma Ibni Qami'a, sai ya zo ya samu sa'a ya kashe Mus'ab bin Umair, wanda ke shine yake riƙe da tutar wato musulmai. To kashe Mus'ab bin Umair da faɗo tutar al'umman musulmi sai ba da dama wa asha anna Muhammadan qad qutila, sai ji kawai dinga yaɗa labarin cewa ai Muhammad din ma ya gama da shi, an kashe shi. Shikenan ayi me? Musulmai sun ƙara samun rauni. Fadahala al-fashl fil muslimina hatta qala ba'duhum ala ma nuqatil idza kana Muhammad qad qutila. Shikenan wannan labarin da ya yaɗu, musulmi suka yi rauni, har ma waɗansu suka fara cewa to ai shikenan an gama yaƙi, to akan me za mu je mu yi yaƙi yanzu? Manzon shi kan shi ya kuma zuwa ga mahaliccin shi. Farju ila qaumikum yu'minukum. Ai kai abin da ya kamata yanzu kowa ya san cikin mushrikai wane ne yake da wata fahimta da shi mai kyau, ya je ya lallaba su yi magana, ya ba shi aminci, shi kenan an gama yaƙi a koma gida lafiya. Wa qala jama'atun idza kana Muhammadun qad qutila faqatilu an dinikum. Wasu ka ce ba haka za a yi ba, idan an kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shikenan ba musulunci. Ai mu dama musulunci muke, Allah muke bautawa. In ma ta tabbata kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma zuwa ga mahaliccinsa, mu zo mu kare wannan addinin da muka yi imani da shi. Wa kana min natijati hadha al-fashal an inhazama jama'atu min al-muslimina min bainihim al-Walid bin Uqba wa Kharija bin Zaid wa Rifa'a bin al-Mu'la wa Usman bin Affan wa tawajjahu ila al-Madina. Sakamakon wannan rudani da aka samu da karya lagon musulmi da aka yi da kuma tarwatsewarsu, sai kawai gashi wata tawaga Sun ce su gaskiya kawai Madina za su koma, an gama yaƙi. A cikinsu akwai Walid bin Uqba, akwai Kharja bin Zaid, akwai Rifa'a, akwai Usman bin Affan. Suka ce mu kawai Madina za mu koma. Suka kama hanya suka fuskanci wato garin Madina. To daga nan ne sai kuma Allah ya haifar da wani al'amari na daban. Kuma a nan lokaci mana, idan Allah kai mu sati mai zuwa insha Allahu za mu ji bayan reshiyar ya juye da mujiya kuma me ya biyo baya. Allah ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.